Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na 40. Kashewar ya ita kam zama ta ci gaba da ƙirƙira dariya cike da nishaɗi. Kai, na gode miki momi da kika sanya ni a hanya. Ai wallahi uncle sai ka furta man kalmar so duk taurin kanka. Oni Ruma, ashe ba ni kaɗai nake abokan son shi ba? Wayyo daɗi kashe. Ta farka cikin tsalle ta faɗa gado. Yunwar take ji ma sai ya koma cikin. Taku mai yanayi da yanga wanda ya zamo halittarta ta fito ta nufi kicin. Su Basira ta samu a ciki da ƙarin baƙin fuska wanda bata san su ba suna ta aiki. Sannan ta masu, sannan ta dubi Libabatu da ke ta gantsarewa. Mama, ki je ki huta mana, san ba kya tausayawa kanki. Kina ta aiki sai ka ce kin samu ibadar Allah. Ruma, zaman bai yi man daɗi ne. Wannan aikin kan ɗauke min ciwon baya da zaman kan sanya min komomi. Haka take wannan ƙorafin, amma na kasa iya zama wuri ɗaya. Ayya, to Allah sauke ki lafiya. Amin. Anti Basira, me yake soyawa? Ke ta kamshi haka. Dan ban nata wanda za a sauƙi amarya da shi. Sai da ta taɓe baki sannan ta ce, wato ita dai momi kuɗinta akan wannan bikin zai ƙare. Ga cikin da meat pepper, sannan kuma ga kuma dambun nama da sauran abubuwa duk don isowa amarya, sai ka ce wacce za ta zo daga yankin Larabawa. Dariya Basira ta kyalkyale da shi cikin cewa, ai ba ma ki ga komai ba Ruma, sai sun iso kin ga an soma fito da abinci wanda aka yi oda nasa musamman daga hotel mafi tsada a nan garin a ran garin Kaduna. Siririn tsaki Ruma ta zaba tare ta ce komai ba, ta ɗauko madaidaicin roba ta zuba dambun nama, ta fasa egg biyu, ta yanka albasa, ta matsa a wurin Libaba ta cikin raɗa kamar mai tsoron kada wani ya ji wuta. Ta ce, kin ji mama, dan sammun wuri na soya egg ɗin nan. Oke hajjar kwaɗayi. Marmashi ta cikin aunawa Basira harara gefen ido saboda jiyo tana yi mata dariya. Tana kammalawa ta fice ba tare ta kula maganar da Basira ke mata ba, duk akan lamarin bikin wanda ta fahimci Ruma ba ta son a yi sa. Malam Dadi ta nufa ta koci sa'a babu kowa. Cikin natsuwa take cin egg ɗin tana limshe idanu. Bayan ta gama ta kora da dudu milik mai sanyi ta fito zuwa kicin. Wannan karan babu wanda ta kula dan tana ajiye plate ɗin ta fice ta koma ɗakinta. Sai lokacin ta tuna da Khalifa da ta bari yana bacci kuma har zuwa lokacin bai tashi ba. Matsawa ta sakar masa kiss a cik ya motsa baki. Murmushi mai sauti ta tare da isa wurin bag ta ɗauki system da wayarta. Ta kuma fitowa zuwa kicin ta bi karamar ƙofar da ke kicin ɗin wanda zai sada ta da large garden. Direct rumfar da ke kusa da swimming pool ta nufa wanda shine ƙarami kuma wanda suka saba zama da Hamid a lokacin baya kafin su tafi UK. Kujeru biyu ne a wurin kamar yadda ta sani a baya, sai madaidaicin table a tsakiya. Zama ta tare da ajiye laptop da phone nata, ta kai hannu ta ɗauki wani diary ta soma juya shi don gano mamallakinsa, amma ba wani shaida da ya alamta mai shi. Budewa ta cikin jin faɗuwar gaba. Ikon Allah kenan wanda baya da iyaka, sannan shi ke juya lamara yadda ya so. Mai sanya zakata cikin ƙaunar bayansa ba tare da ya duba nasaba ko girma ba. Abin da ta gani kenan a shafin farko. Cikin zumuɗin son sanin me ya ƙunsa ta kuma buɗe shafi na gaba, nan ma ta hango dogon rubutu kamar haka. Na aminta, ƙaunar ta yasa nake jin ƙwarin yi mata dukkan komi har na bata matsayin da take kai a yanzu, sai dai ba zan taɓa bari son zuciya ya kai ni matakin ɓacin zuciya ba. Billahi azim har cikin raina na bar masa ita. Allah na gode maka da ka sanya na zamowa mai nazari kafin zartar da hukunci. To fa, me hakan ke nufi? Kuma waye mamallakin diary ɗin nan? Ta furta a fili cikin shafar goshinta. Gyara zama ta cikin kallon ɗayan shafin nan kuma ta ci karo da rubutu cikin manyan baƙi inda aka rubuta jimla ɗaya kamar haka. Alhamdulillah. Kalmar ta yi ta maimaitawa cikin nazari. Cikin hakan ta kuma shiga next page. Allah ne shaida ta akan wannan lamari. Wallahi na haƙura da ita, sannan ina miƙa wa Allah godiyata da ya amsa min buƙata na, ya goge min ƙaunarta a ruhina, kuma na yi alƙawarin shige masa gaba a duk lokacin da ya furta yana son aurenta. Alhamdulillahi ala kulli halin. Inna Allah ma'a sabirin. Na yi haƙuri mai cike da ni'ima domin na kuma jin ƙaunar abokin rayuwata sama da koyaushe. Allah biya ta da gidan aljanna. Amin. Daga nan Ruma bata kuma ganin rubutu ba har ta kai ƙarshen fejin. Tagumi ce tana auna wannan lamari sai ta soma haskowa tamkar an yi rubutun dan ita ce. A take ta ji son kwatanta sadarkar wannan. To ta yaya zan soma? Ta tambayi kanta.
To ta yaya zan soma? Ta tambayi kanta. Ta fita lamarin Hamid da matarsa. Ki yi aiki da zancen Momi, ki zama hamshakiyar mace mai danna halin da zuciyar take ciki. Duk rintsi kada ki bari ya bada ke. Wani sashi na zuciyarta ya amsa mata, yes, hakan zan yi. Sannan zan bawa masoyana dama duk da ba sa a raina. Karatuna shine burina. To in haka ne, me zai hana ki watsi da lamarin soyayya ki fuskanci samun cikar burinki? Na gode my heart. Wannan shine abin riƙona da hannu bibbiyu. Ruwa ba ta da lokacin maza sai na karatunta. Allah ka sa in zamo mai juriyar haka. Amin. Daga haka ta maida diary inda yake, ta buɗe laptop nata, ta kunna karatun Alƙur'ani. Ta soma bi idanunta limshe. Akalla ta samu kusan 3 hours a wurin. Iska hadari ya tashe ta kafin ta isa ciki har ruwa soma jikata. Ta samu man falo cike da jama'a fiye da sada ta fita. Gaishe su ta za ta wuce ɗakinta, ta tsinkaye maganar mami. Ma baby, haka za mu yi da ke? A hanzarce ta kalli mamin wacce ke zaune riƙe da hannun Labiba, wacce fuskar take lulluɓe cikin babban gyale. Sam Ruma bata lura da su ba. Afwan mami na, wallahi ban lura ba ne, da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau, mami ta amsa cikin mamakin yadda ta amsa mata babu wani ɗoki. Masha Allah, bari in ajiye kayan hannuna in zo. Ok. Tana shiga ɗakin ta samu ƙawayen amarya cike a ciki. A bakin ƙofar da ta toge ne tana kallon suna ta cin abinci wanda rabinsa naman kaji ne cikinsa. Rungumar da Little ta mata ne ya dawo da ita hayyacinta. Ta saki fuskanta tana kallon Sima da ta zubo mata idanu. Sannun ku bakinmu, ta furta cikin yar dariya. Yauwa mai gudun jama'a. Wata cikin ƙawayen ta amsa da haka. Dariya suka sanya, ita ma dariyar ta sake rungume Little ɗin. Diya kun sha hanya, ai kam dai mun sha. To sannun ku, yauwa. Kunnen Little ta ja ta riƙe hannunta ta yi ƙasa da murya. Uncle na neman ki yau. Me raba shi da ke sai Allah, dan na hango tarin fushi a fuskarsa. Bata kula ta ba, ta isa ta ajiye system ɗin hannunta. Ta fice. Little ta rufa mata baya. Tana da kyau, ga sarkin hali, ga sauƙin hali, san ba ruwanta. Wata ƙawar amarya ta ambata kai tsaye, duk ƙawarki Labiba ta fi ki. Sannan haka Sima ta amsa mata, in ku haka ne kishin hauka take yi da ita, tunda ta san kowaye ita, wanda ni yanzu ma na hango yarintarta. Karatu ya fi dacewa da ita, ba wai zancen aure ba. Yo ai da Labiba ce ke haukanta, amma bai Ruma yanzu ta soma karatu domin ko secondary school ma bata kammala ba. Ikon Allah, suka ambata a tare. Kishin masifa kawar ku ke da shi, sam bata gano abin da ya kamata sai bayan ta gama bada kanta. Sima ta kuma fartawa. Dariya suka kyalkyale da shi ganin yadda Sima ke maganar bakin gaskiyarta. Washe gari baki na nesa suka soma tafiya, ciki har da ƙawayen amarya. Mami ta bi su kyautar ban girma inda suka tafi cikin sanya mata albarka. Mami, Sima da Little su ne suka rage basu tafi ba cikin dangin Labiba, su ma dan Momi ta roƙi su tsaya zuwa gobe saboda kukan da Labiba ke yi ya karya mata zuciya. Baby Ruma kam ta ki yarda su haɗu da Ango Hamid duk wayan da Little ke shirya mata na su haɗu bisa roƙon da Hamid ɗin ya mata akan ta taso masa ƙeyarta zuwa ɗakin su, amma sai ta talle ma haka. Hajiya Hajir, yaushe za ku koma? Inda hali sai in haɗa ku da dota ku tafi saboda Hamid zai jima a nan bisa umarnin Umma. Zan riga su tafiya domin jibi kamar yanzu ina hanyar isa Maroko duba cikin dada. Ayya, har yanzu jikin ya ƙi daɗi? Wallahi kam ta kasa kwantar da hankalinta. Allah ya bata lafiya. Amin. To sai a nema min biza na kai ta da kaina, na san lokacin kin dawo ai. Anya, amma abin tunanin kuma Naji ya ce zai tafi mana da dattijuwa saboda kula da yara. Oke, haka yana da kyau ai. Amma da na dawo za ta dawo saboda ban iya aje mai aiki ba. Wannan karan ma saboda babu Labiba ce na amince da aje ita. Hajiya Hajar manya, ni ma haka nake, ban san harkar yan aiki sam tunda ta shani na warke. Ai ba su yi bane don ko cikin turawar kafin ki samu nagari sai an tona, ga iya cin zalin ɗin yara da ɓata maki tarbiyyarsu. Amma kin ga baƙaƙen fata suna da natsuwa sama da farare, musamman wanda Larabawa ke ajiyewa. Su ma ɗin wasu ne, amma duk da haka da sauƙi idan aka samu masu sallah akan marasa sallah. Haka ne kam, amma ni ko wasu iri ne ma bana son su. Kai mamin Little, ke ma baki da dama dai. Ai gaskiya ne Mumin Ruma, lamarin kula da miji da ɗiyoyi ba a haɗa shi da taimakon kowa sai na Allah. Na aminta da zancen ki don wannan al'amarin mata da yawa ke sakaci da shi, sai ki ga mace har mace wai mai aiki ke ciyar da mijinta saboda rashin kishin kai, wani ita hutu. Hajiya Amina, kin burge ni da kike da ɗabi'u sa'annin darajar miji da sanin darajar miji.
Lallai ki koya wa baby na haka, don shi na ɗora Labiba da Little akai. Wannan wajib ne, saboda tun da dota ta zo hannuna na ɗora ta akan sanin haƙƙin kicin, wato koyon girki kala-kala, wanda zuwa yanzu na san in dai akan abinci ne za ta iya kare kishi da kowace mace. Tabbas na shaida haka. Barbashi suka sakar wa juna, daga nan kuma suka ci gaba da zancen su, inda mami ta nuna son sanin tarihin Ruma, amma mami ta nuna ba yanzu ba. Ba dan mami ta so ba, ta share zancen. Washe gari su mami suka tafi tare da ragowar bakin nesa da suka rage. Zuwa yamma gidan mami ya koma tsaf. Da dare mijin Basira ya zo ɗaukar ta. Suna tafiya Mahmud da Hamid suka shigo cikin shiga iri ɗaya. Ruma na jin maganarsa ta fasa fitowa yi wa Lubaba ta sallama. Sun jima kafin su tafi, kuma cikin sa'a babu wanda ya neme ta. Cikin kayan barci ta fito, ta zauna gefen mami tana limshe ido. Barci ko dota? Eh momi, kuma gashi ina son ki so makaranta min diary. Tashi mu je ciki, tunda daddy yayi tafiya, a ina da lokaci. Yauwa momi na, ina son ki fiye da kaina. Ni ma haka dota. Shi yasa nan da wani satin zan raka ki UK da kaina. Wani tsalle ta fada jikin momi suka sanya dariya, sai dai dariyar Ruma ya ɗauke sa da ta hango Hamid tsaye a bakin ƙofar falo. Momi ta mu je. Ta ambata tamkar bata gan shi ba. Lamarin da ya fusata shi, dama cike yake da ita tsawon kwanaki 2 nan ta gujewa haɗuwa da shi. Dalilin da ya sanya ya dawo kenan, ya ritsa ta a ɗakinta dan a zatansa momi ta bar falon. Momi, tambayar min diyarki laifin da na mata take guduna kamar ta ga dodo. Maganar sa ya ankarar da momi dawowarsa. Ikon Allah, wai akan wannan maganar ka dawo? Eh momi. To, tafi, zuwa gobe in ta sanar da ni zan faɗa ma. Momi, ki taimake ni yanzu ki tambaye ta, ko kuma ki bani dama ni na tambaye ta. Saboda idan ban ji dalili ba a daren nan da matsala. Ban gane ba, matsalar me? Daga zuciya na take fitowa momi. Kai, ban san shirman banza, tafi ka kula da matarka, ko yanzu ranka ya ɓaci. Momi, ki yi haƙuri, kada ki ɓata masa rai. Allah bai yi mun komi ba. Wuce ki shiga ciki, ban san sake jin bakin ki ma. Kalla Hamid ta langaɓe kai, murmushi ya sakar mata. Ta maida masa da martani, sannan ta bar wurin da sauri. Hamid. Momi ta kira sunansa, ya ji ajiyar zuciya ya zauna a gabanta ba tare da ya amsa ba. Ka ji tsoron Allah a dukkan lamuranka. Ka riƙe matarka da amana, kada ka cutar da ita don kaga tana yi maka ƙaunar da yafi wanda kake mata. To momi. Wannan sokancin da ka ɗauko na sanya wa zuciyarka ƙaunar dota ba mai yiwuwa ba ne ba, dan saboda mai momi ya katse ta da sauri, saboda karatu za ta soma, wanda zai ɗauke ta kimanin shekaru 5 zuwa 6 kafin ta so maganar aure. Kaga kenan dole ka ajiye komai a gefe ka fuskanci dahir ɗinka. Haka ne momi. To ban son ka kuma jefa min zuciyar ɗiya a tasku wanda zai iya hana ta karatu. Wallahi na bari momi. Good, tashi ka tafi, matarka na jiranka. To, ya amsa cikin sosa tsakiyar kansa. Allah ya muku albarka. Amin ya rufe. Har ya kusa fita sai kuma ya jiyo. Lafiya, ko kana da sauran magana ne? Momi, dan Allah ki tsawatarwa Baroza da shi ma ya fita hanyar mai Ruma. To na ji. Ta amsa a taƙaice. Ficewa ya cikin jin nauyin da ke kirjinsa ya sauka. Momi ko ta ɓata sama da rabin awa kafin ta samu kuzarin tashi ta kulle ƙofar falo ta nufi bedroom ɗinta. Abin mamaki, a zatanta Ruma ta yi barci, amma sai ta same ta riƙe da diary ɗin da ta tsinta a gadon. Momi, kin gani, na tsince shi kuma ba rubutun uncle ba ne. To ko na Uncle Mahmud ne? Mai dashi ne ta gani? Ta umarce ta fuska a haɗe. To momi, amma ina mamakin yau da aka yi ya zo ɗakin ki, alhalin a ɗakina na ajiye sa. Ni na ɗauko, ko na yi laifi ne? A'a momi. Ta amsa cikin tale baki saboda yanayin fuskar momin ya nuna kamar zancenta ya ɓata mata rai. Ban ce ki min kuka ba, sarkin kuka. Momi, ki haƙuri to idan na ɓata miki rai. Ba ki min komi ba, amma ba rubutun Mahmud ba ne. To na waye? Ba damuwarki ba ne dota. Za ta sake magana momi ta hanzarin cewa, zauna da kyau mu so makaranta abin da ke ƙunshi cikin diary ɗinki. Ganin yadda momi ta yi maganar a cikin walwala sai ta saki murmushi. Ta zauna a saman filo kusa da kafafun momi wacce ke zaune a saman kushin. Bayan karanto sharhin da aka yi a farkon shafin, sai ta ɗora da writing up ɗin wanda shine farkon shiga labarin. Gaskiya ne, duk abin da kai za a yi maka. Momi, me hakan ke nufi? Ban san sake jin bakinki idan ba ji kika na baki dama ba. To momi na, zan kiyaye. Gyaɗa mata kai ta ci gaba da karanta abin da ke rubuce. Ni Ruma Sawa Ahmad Tijjani, ruwa biyu ce.
Jinin Fulani da Larabawa. Mahaifiyata 'yar Najeriya ce, cikin garin da Fulani suka fi yawa, sai dai ban san sunar garin ba. Amma Dada ta tabbatar mana ita 'yar yankin ce. Mahaifina kuwa Balaraban ƙasar Maroko ne. Ina da ƙanwa mai suna Hajara, amma muna kiranta da Hajar. Kafin na shiga labari na, bari in so sanar da ke makasudin rubutun, wato sanin tarihin dadana. To masu saurare, a nan za mu dakata.